ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 17 ga watan Qada, dare 18, shekara ta 1447 a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daidai da 4 ga watan April, watan Mai, watan 5, shekara ta 2026 a kalandar Bature. Muna a masallacin a Sheikh Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah a nan Sokoto, inda muke karatu a cikin littattafanmu na aqida. Muna bibiyar littattafan da aka jera cikin Ad-Dalilul Jami'ul Mufid ila Mutunil Aqidati wat Tauhid, wanda ya ƙunshi littafi 52. Idan ana bibiya, yau muna cikin littafi na 12, duk da dai mun yi ɗan can, mun yi wasu a gaba, mun tsallake, mun yi wasu abiyat ko wasu manzumat. In muka har hada, kusan mun samu littafi 17 zuwa 18. Yawwa, saboda mun hada da manzuma safariniya, allamiya, kamar da kuka sani. Yau a cikin tsarin jeren giyar aƙida muna ta 12 in an duba, wadda aka fi sani da Lumatul I'tiqadi Alhadi ila Sabili Rashadi, ta babban malami Muwaffaquddin Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad, Abu Muhammad Abdullahi ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi, wanda an ce Ibn Qudama an riga an san shi, Ibn Qudama al-Maqdisi. A tsakaninsa da mai Umdatul Ahkami, mu ambata cewa ɗanwa ɗan kawuna da ɗan inna, ba khala ko khal na wancan mahaifin Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Sarur al-Maqdisi mai Umdatul Ahkami, wancan malamin hadisin, mahaifi ne kawo wangana, baban shi kawo yake ga wannan. In muka diba kenan za mu ce a Hausa taubashin ne na, yawwa, taubashin ne na, kuma tare suka tashi, tare suka yi karatu, kuma dukansu a cikin mazhabin Imamu Ahmad na gaba gabana a duniyar ilimi, kuma number one zuwa two na waɗannan gaba ɗaya. In muka duba, muna da Almughni, mun san Almughni a cikin mazhabin Imamu Ahmad. To wannan malamin na gaba gare mu shi ya wallafa Almughni, yayi Alkafi, yayi Almuqni, yayi Al'umda fi Usul Fiqh, yayi Nuzhatun Nazr fi Usul Fiqh, da dai manyan manyan littafai, yayi At-Tawwabina, yadda yayi manyan manyan littafai na aqida da na tarihi da na fiqh da na usul. Wannan shine a gaba gare mu. Kuma alhamdulillah, karatun da ya gabata wanda muka fara satin da ya gabata, mun buɗa, mun yi gaba farko, number one, wadda ta tattaru kan gode ma Allah da kuma fara ambaton sifofi da sunaye da suka keɓantu da Allah. Dama kar mu manta, kowane malami to dole zan yana da aqida Ahlus Sunna wal Jama'a kan da musahi cikin jerin malaman da sun ka gane. Komi ilimin ka, kamar da ambata, na fiqh ko na tafsiri, in baka da aqida Ahlus Sunna wal Jama'a kuma baka tahiya akan ta, kuma littattafanka da bayananka ba kanta suke ba, to komi iliminka, sunanka a wajen Ahlus Sunna batacce.
Sunanka a wajen Ahlus sunna batacce. Shi yasa ba wai kana da malamin tafsiri ba ko malamin kaza, a samu dai tashin farin aqida ka aqida Ahlus sunna wal jama'a. To alhamdulillah, shi Muwaffaquddin Abu Muhammad ɗin nan Ahlus sunna na ɗaya na daga cikin malaman Ahlus sunna. Gaba ta biyu za mu tashi insha Allah ta'ala, wadda mun yi ta a karatun da ya gabata ba mu ƙarasa ta ba, za mu iya tobayewa a ciki wannan paragraph ɗin, wannan gabar. Akwai wasu kalmomin da muka ce a malam ya yi su ne duk da mun san aqida ta Ahlus sunna, kuma mun san in muka bashi kafa ko muka bashi uzuri, za mu ce yana nufin abin da sauran duk Ahlus sunna ka nufi, ba abin da kalmomin ka nuhi na ma'anar ta ɗanyi muni ba, ba shi ka nuhi ba, sai masa uzuri. Kusan dai ba irin malam ba ko ɗaya daga ire-irenmu wanda an san aƙida ce ta Ahlus sunna kuma ya sha faɗi so shurin masaƙi, amma wata ran cikin maganganu ne kila bakinsa ya kucce ya yi wani abu wanda ya ce, kamar misali ya ce Allah yana ko'ina, ko sai aka ɓata kenan, ko ya ce Allah yana, Allah ba a ce Allah sama yake. In dai ba aƙida ya canza ba, to za a ce kayi kurewa, kila sai ya gano. To amma in rubutu na ba, kila ya tafi, ya tafi kuma ya mutu, an mutu shikenan. To irin wannan ɗayan biyu, irin wannan abu biyu za mu ɗauka. Na farko dai, bai sa don kasancewa ce bajimin malami, kasancewa ce gwarzo, kasancewa ce Ahlus sunna, kasancewa ce an san kaza, an san kaza nashi, bai sa mu ce magana ko ba daidai take ba daidai take. Bai yiwuwa. Sai mu ce magana ba daidai take ba, amma dai malam Allah shi gafarta mai. Kila kun fahimci haka. Saboda haka kan wannan cewa ya duk abin da ya kawo iskali na alqur'ani, na aya cikin alqur'ani, ko ya kawo iskali na hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ce ni, sai ce ya wajaba, inda ya tabbata sun hadisi, sai ce ya wajaba a tabbatar da shi lafzan lafzan, amma kar a damu, ka a gitta ma'ana tai, a yi shiru daga ma'ana tai, wa tarku ta'arrud li ma'anahu. To wannan magana a Ahlus sunna ba daidaita ba, don ita aka ce matafwir. Abinda at tafwir, a yi imani a yadda da lafazin, amma ma'ana a ce ba a santa ba, a ban ma Allah. Tabarakallazi biyadihi almulku, a ce dai almulku, a ce yaduhu biyadihi, a ce hannu aka mihi, amma yanzu kafa fasara hannu, sai ce ka a fasara hannu, wani dai abu na wanda ba a san shi ba, bashi haka nan. Kaga ai tuma, ai ina ga tuma, ai Allah na ce, ko ba haka ba? Ehe, arrahmanu ala al'arshi istawa, a ce to kalimar da jumla ɗaya ayar Qur'an ta ba a musu, a batta haka nan, amma musammi Allah ka nufi ba, a batta haka nan kuma ba a fassarawa. Kun ga ai bata ce. Bal yadahu mabsutatan, sai a ce a batta haka nan, nassin aya na, amma ba a fassara ko ba a musu. To shi aka ce mata tafwidul a wajen aqida, a wajen Ahlus sunna. Shi ma wannan ɗaya na daga cikin bata bata ce, duk da dai akwai manyan manyan malamai, Allah shi gafarta musu, saboda yadda karatun ya zo musu, kila bai zo musu ta yadda haka ba, kila abin ya zo musu ta hanyar da suka wanda suka amince ma shi ya faɗa musu haka ne, sai suka yadda kan haka, sai suka tafi kan haka nan, suna tafwidi ga ayoyi da yawa, suna tafwidi ga sunnoni da yawa, suka bata haka nan, ba su musanyawa, ba su fassarawa. A kula, wannan ganin aka yi wai ta dama dama bisa ga a ce a yi tawili, tawili a ce a'a ma yaduhu ai qudratuhu ko ni'matuhu, istawa a ce istaula, bal yadahu mabsutatani ni'matani ko qudratani in yana yiwa. To duka haka suka ce yahi wancan, kamar yadda ta'awili suka ce shi kuma yahi ta'dili. Ta'dili ka ce ma ƙarya ta baka yadda ba. Wala kullu hal, abin da muka sun dai nika ƙoƙarin mu ce wannan gabar da malam ya ce wa ma ushkila min zalika wajaba ithbatuhu lafzan wa tarku ta'ammud li ma'anahu, sai mu ce a'a, wajaba ithbatuhu lafzan wa ma'anan. Shi ɗaya malam zai ce a huta, ithbatuhu lafzan wa ma'anan, an gane? Wa tarku ilmuhu ila qa'ilihi, shi ma wannan babu buƙata ta ba tarku ilmi ila qa'ilihi, in dai nassin Qur'an na man qa'iluhu Allah.
In nassin hadisi na, man qailuhu? Manzon Allah. To tarko sai a ce mi? Sai a ce su dai sun ka sani, mu ba mu sani ba. Kenan in baka sani babu aqida za ta kullu ga wannan iko a ba ta tasiri ko to babu wannan. Ala kulli hali, Allah shi gafarta mu malam yayi wannan magana wa naj'al udatu ala qa'il. Wannan jumla dai gaskiya duka waɗanda suka yi magana akan ulumma kama tun daga Abdullahi ibn Abdul Aziz ibn Jibril da kuma Muhammad ibn Salih al-Uthaymin da kuma Muhammad Salih ibn Fawzan al-Fawzan da duk sauran da Alu Sheikh Mufti Mamlakatul Arabiyyah Saudiyya da duk suka kawo gabat, suna ba malam uzuri da ce Allah shi gafarta mai, amma dai ba haka take ba. Kuma haka mu ma za mu tafi, Allah shi gafarta mu malam, amma gabat ba haka take ba. Kila mai saurare zai ce ai ba buƙata a ce ba haka take tunda an sa aqida, a batta haka nan, ka a ce ba haka take ba, ka a kuskurantar da shi. Sai muka ce a dole mu ce ba haka take ba, don aqida Ahlus sunna ba mutum guda take biya ba. Inda tashi ta da sai mu ce to mun bi shi, ba tashi ta ba. Aqida Ahlus sunna ba ta kowa ta ba, ta Allah ta. Ku diba Barbahari haka ya ce as-sunnatu huwa al-islam wal islam huwa as-sunnatu, baka bambanta su. Shi yasa dole mu ce ba haka take ba. An fahimci wannan? Malam ya ƙoƙari wannan kalami da yayi, afwan, na gan shi ina like okay. Malam ya yi ƙoƙari wannan kalami da yayi ya kafa hujja da aya wadda tana nuna idan an ka sami mutashabihat ko to ba a kwalkwale kwalkwale sai an gano ma'anar. Aka maka Allahu jamuna ayat, sai mu dan shafa ta sama mu wuce don mutane su gano abin da muka magana. Sai mu dan ba tafsiri za mu yi ba da dukka, kawai dai a san aji ayat, sai mu ji malam ka son ya ce, sai mu ji ku kun yadda ko koya ita ma akwai dalilin bai yi ba. Ayat da ingantatta ta ba sai a faɗa muku ba, amma ce ingantatta ta aya ta to, amma a inda ya azata ta yi ko akwai gyara. Allah shi gafarta mana. Huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat.
بسم الله الرحمن الرحيم.
A kira za ka yi mana hawa ha mahadashin Qur'ani ba jan baki za ka yi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Wallazi anzala alayka alkitaba. Mun san farkon ayat da farkon surat. Shi Allah nan dai wanda an ka fara da shi tun farko, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Can farko, huwa allazi anzala alayka alkitaba, shine ya saukan ma da littafi. Minhu ayatun muhkamatun, daga cikin wannan babban littafi, wannan littafi daga ciki akwai ayoyi muhkamatun, fayyatattu masu fasara guda, fayyatattu, kowa ya san su, da an ja babu buƙatar sai an yi wani tawili, an yi kaza, an yi kaza. Ya ayyuhal ladina amanu aqimus salata wa atuz zakata, wa bai san wannan ba? Wala taqrabu zina, wa bai san wannan ba? Wala taj'al da fala taj'al ma Allahi ilahan akhara, wa bai san wannan ba? Eh, saboda haka irin waɗannan kowa ya san su. Yace minhu ayatun muhkamatun, a cikin Alqur'ani akwai ayoyi masu fassara guda.
Yace hunna, su waɗannan ayoyi, ummu ba ummahatu ba ma, hunna ummahatu aka ce a larabci, amma ce hunna Ummul kitabi, su asalin littafi, su a gurbi wanda duk saura in ba su shiga gangarowa za su yi. Duk abin da ya ma fassara to komo ga waɗannan da su a jigo. Hunna Ummul kitabi, su asalin alqur'ani, su ne an ka bautar da ku da qur'ani, su ne an ka ce ku bi a cikin alqur'ani. Hunna Ummul kitabi, an gane wannan? Wa ukharu, amma akwai ɗaiɗaiku ba su da yawa. Ala wazan ukharu, jam'u tasghir, jam'u taqlil, jam'i na bai da yawa. Ukharu jam'i na ukhra. Wa ukharu, akwai ɗaiɗaiku, kaza an ka ce ɗaiɗaiku ba su da yawa. Wa ukharu, akwai ɗaiɗaiku, mutashabihatu, masu fassara fiye da ɗaya. Masu fassara zuwa mun ce mu kamata fassara ɗaya ba, kenan kana samun saɓani. To akwai wa ukharu mutashabihatu, akwai fassara masu fassara he da ɗaya. To in fassara he da ɗaya an ka kawo, an ka ce he da ɗaya wa kana iya cewa biyu, uku, huɗu, biyar, 10, 20, 30. Mutashabihatu, kakkace rikitattu ko kakkace masu rikitarwa. Qur'ani ya zo ba don rikitarwa ba. Qur'ani uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Qur'ani katangatacce na kuma an fayyace shi, babu kwalo-kwalo, babu rikitarwa. Suna da fassara fiye da ɗaya, sukan iya shiga ta ɗaya, ta biyu, ta uku, amma wace ce ɗin Allah ka mihi? To kai magana bale ka san wanda Allah ka mihi, sannan kai Allah. Eh, irin nan ɗauki misali, bari nan ba da misali kawo mai nisa. Irin yanzu in yi abbreviation, kamar misali sunana Ibrahim Usman ko Ibrahim, in ce I ɗin nan, I Usman misali, I ɗin nan ni batta haka nan, baka taba sanin ina nufin sunana na ba. I ba ta ɗauka Ibrahim, ba ta ɗauka Ishaqa, ba ta ɗauka Ilyasu, ba ta ɗauka kuma wani Ismail, Isa, masha Allahu. To ni na yi magana baka taba sani na ba, nace sunana ai Usman, ya maka fassara min ai abin da nake in dai baka sani ba. To Allah ya yi magana kuma ya kawo ta tana ɗauka wanda kun ce ai ɗin tana ɗauka wane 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 wane. Ashe kuma ko cikin kalmomin Qur'ani akwai mai ɗauka da ɗaya, ba rikitarwa aka cewa ba. An gane ba? Wa ukharu mutashabihat, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda dama cikin zuciyarsu akwai rashin son gaskiya, akwai ɓata a cikin zuciyarsu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, madadin su bi muhkamatu su fassara mutane addini, su yi musu karatu na gaskiya, su bayyana musu shiryar su, sai su koma waɗancan masu ɗaukan ma'anoni fiye da ɗaya, su za su kama bibiya. Sai su ce sani bibiya ta ni ibtigha'a alfitinati, kaji ba? Ashe ba don Allah ba, don ɗaya kawai su kawo ruɗani a cikin al'umma. Alfitina nan ruɗani, an fassara shi fassara bakwai. Sun ce ashirku, sun ce ashahawatu, sun ce ashubhatu, sun ce albida'u, sun ce alma'asu. In ka hada sai ka ce ai duk suna shiga, duk suna shiga. Saboda haka in ka samu mugun malami, ayar Qur'ani zai ja mai batar da kai. Masussuka don Allah ba Qur'ani ka ja ba, iri ne na in ka ga irin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisin Bukhari da Muslim, ya ce ma Aisha, idan kidda irin mahujayen ayoyin nan suna sa ra'ayoyinsu, to waɗannan su ne Allah ya ambata cikin wannan aya, ki ji tsoron su, ki gudane su. Shi sa kaga irin su masu suka dama Allah ya faɗa mana su, ko ba haka ba? Qur'ani duk wanda ka fassara shi, ko duk wanda aka so ka fassara shi, yana iya fassaruwa haka nan, amma ba daidai ba. An gane ma'anar kalima? Akwai wasu kalmomi na Qur'ani masu ɗauka hakan. Yace ibtigha al-fitna, don sun kawo rudani, wa ibtigha tawili, da sun kawo da sun wabtigha da biyat ta'awilihi, ayyana wacce ce cikin ma'anonin Allah ka mihi. Kun gane? Allah sa ku gane ta'awili a nan. Dama abin da at-ta'awil yana da fa'anoni da yawa. At-ta'awil in an kai magana me fassara ta na hakika. Misali, mu koma cikin suratu Yusuf.
Lokacin da Annabi Yusuf yana gaya babansa, rabbi inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li. Amma can da an ka tai, an ka tai duk artabon da an kai an ka gama, qala eh ya abati ko hadha ta'awilu ru'yaya. Ashe baba, abin can da ni faɗa ma fassara mahalki ga kurukuru nashi, ga fassara ta yi. Ashe duk abin da zaka cinka zaka zata ba shi na ba, abin da ya zan hakikatan shi na shi at-tawil. Kun gane tawil? Abin da aka ce mata ta'awil a harshen Alqur'ani duka gaba ɗaya, in ka ji ta'awil, babu ta'awili a irin larabcin ga namu. A harshen Qur'ani an ka ji ta'awili, ana nuhin haƙiƙanin ma'anar da aka ne. In sun kai ma'ana duhu, wacce ce wacce ce? To wannan takwaran ita ce ta'awil. Wa ahsanu ta'wila ko? To sai su suna son su rikita jama'a, sannan kuma cikin waɗannan mutashabihat sai sun ayyana ma Allah wacce ce ya kami. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu, babu ko wanda ya san wacce ce shi Allah kamihi illa Allah, sai shi Allah mai magana. Ai shi dai sani. Sai kai waƙafi nan kamar da malam mai karatu ya waƙafi. Waƙfi tun da dai sun saƙili alwaqafu aula, ba mimu sun kasa ba, lazim. Saboda mi? Saboda akwai riwayat wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm. Akwai wannan masu haɗewa. To in ka haɗe, to fassarar da niyo can wajen ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wilihi ba shi za ka yi ba. In za ka haɗe, ba shi za ka yi ba, ya danganci wa da ka ɗauki fassara. To da yake ba tafsiri muka yi babu a kawalu an ce kaza an fassara kaza, guda muka wadda ta inganci, wanda kuma ita akan ta muke tahiya. Duk wacce ko da mun kawo ta za mu ije ta, ko an kawo ta za mu ce to ba daidai take ba, ga wani daidai. Saboda haka tun asali bari mu ɗauko guda wadda lahiya lau ta hita. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san wacce Allah kan yi cikin waɗannan ma'anoni sai Allah. Warasikhuna fil ilm, amma waɗanda ƙawahunsu suka tsaya a cikin karatu, waɗanda suka ji karatu suka sha karatu, sukan yaquluna, za su ce amanna bihi, mun imani da abin nan da an ka saukar. Kullum dukan muhkamatu da mutashabihatu din duka gaba ɗai min indillahi, daga Allah suke. Saboda haka mu kare ta guda mu dike guda, ko mu ce guda daidai guda ba daidai ba, ai kafirci ne. Eh, kullun min indillah, kullun min inda rabbina, dukan su daga wajen ubangijin suke. Sai aya ta tunwaye ya ce ni wa ma yadhakkaru illa ulul albabi. Ko magana Allah shi ya tunwaye musu ko su sun ka tunwaye dai, ma'anar dai babu wanda ka wa'astuwa ya ji tsoron Allah ya bi haka wada aya ta ce, a gane, ya riƙa muhkamatu, ya aje mutashabihatu, kai ya shiga duk ya kawo banna. Wa ma yadhakkaru illa ulul albabi, ba mai wa'astuwa sai masu hankula. Ku biyo ni. Ayat ta ce a Qur'ani wanda yake shine 99.9% ko 99 ko 0.09 ko 0.0, haka ne, 90%, 99.9 dukan su muhkamat. Amma wa ukharu, ɗaiɗaiku ɗan ƙwarori ba su wuce cikkunan hannu ba, mutashabihat. Sai Allah ya yi, sai Allah ya ce ba a biyan mutashabihat. Ta yaya ce ba a biyan mutashabihat? Saboda waɗannan da ka biyan mutashabihatu sai da ya aibanta su, sai ya ce fa ammal ladina fi qulubihim, kaga aibanta su yayi. An gani da an ce babu mai shiga nan sai la'ananne, to ko shiga fa. Yace babu mai bibiyan mutashabihatu ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wilihi illa waɗannan da fi qulubihim zaigun. Ashe ba su a ittiba'ul mutashabihat. Kun fahimce ni? To amma bari dawo kada in dogon labari. Sannan a ƙarshe kuma Allah ya ƙara cewa ni wa ma ya'lamu ta'wilahu, ashe ba a ko ka bi ba ka ganewa. Tunda illa Allah an ka ce ko ka bi ba a gane, saboda haka kakka ma gwada. An ji wannan? Sannan warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. An yadda su da cewa rasikhuna ko? To kai duk abin da wannan sun ka gane karatu sun ka bi, kai ni an naka.
Kai ma ka bi nan. Duk in baka bi rasikhuna ba, kai ka zan cikin mi? Cikin batattu. An gane yayi. Har yanzu ishara ta da cewa ba a biyan mutashabihat. To amma inda take tana inda rigimar take, ku bani example na mutashabihat. Me mutashabih dan guda, kalima guda ko aya guda cikin mutashabihat. To a bani misali, na san kuna da su da yawa, amma ku bari in fara, ko wani zai bani. Bari ba example zan fara ba, sai yan bid'a batattu, la'anannu, tsinannu sun ka ce almutashabihatu hiya asma'ullahi wa sifatihi. Nan take tana dabo. Kizan ce in kai da fasar dan bid'a, wallahi na kai kai dabo. Kisa ko tafsiri ka fasar dan bid'a, to Allah ku fasara yan bid'a. Sai suka ce ai gashi nan mutashabihatu shine asma'ullahi wa sifatihi, da kama ce Allah na sama, in haka sa Allah min mutashabihat, Allah na da hannu mutashabih, Allah na da kaza mutashabihat. Kuma Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ina ruwanka ka ce bal yadahu ba su ba musan wanda yake ba, yadullahi kaza ba musan da yake ba, tabarakallazi bi yadihi almulku ba musan wanda yake ba, don wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To kaga yin gitta ma ka bi sai ka bimbinci. Tun wasu tun farko ya hasara ma ba daidai ba, tun wasu ya ma magudi. Sai ka ce da ya ce mutashabihatu su ne asma'ullahi ta'ala wa sifati, ya kwaɗi haka cikin magabata, ya ba da example da su. Ina ba ta kila ku gane. Tun farko babu wani malami Ahlus sunna talle guda ahadun da ya taba buga misali cewa asma'ullahi wa sifatihi su an misalai na mutashabihat, babu. Kuma baka haka nan da ya faɗa ma haka nan, kan baka sauran kanun sauran labarai, dan bid'a na tashi tekka, dan bid'a na duk dudu duk dudu duk saukar da duk aiko annabi, kai ba annabi Muhammad, duk manzannin Allah, duk ya aka aiko su ba don a san Allah ba, duk a san Allah. Fal yakun awwalu ma tad'u ila shahadatu an la ilaha illallah, shi ne awwalul wajibi, duk a san Allah. Sannan duk a san Allah an ka aiko su kai ne, amma shi kuma shi an mutashabihu. Kun ji wata fassara? Saboda haka duk wanda ya baka wannan fassara ya baka guba. Allah shiga harta mana. Na'am? Ya karawa kallahu. Fara ya ce bai tashi ya bashi ne sai ya goge baki ne. Eh. Da hujja amma ko ba da hannu ba. Yau. In ka buge ga hannu da ya mutu to kesa ya koma gare ka. Ko ba haka ba? Kuma za su karu. Bugun dan bid'a, faɗa da dan bid'a, da makami da tsibiki da kulle-kulle bai kashe bid'a, ƙara ta ya kai. Amma da hujja aka nanake sai ya muyi. A kashe bid'a da sunna haka aka yi, ba da kulli ba. Ba da kulli ba, ba ta taba kashi ba. Shi yasa Najeriya waɗanda an kai ta an kasa kare shi. Ko ba haka ba har yanzu? Allah shi muna magani. Malam ba yana son ya ce muna ayoyin asma'ullahi da sifati, shi malam mai littafi ba yana son ya ce muna mutashabihatu ba ne. Amma ɗosanuwa yake son ya ce muna duk abin da ya iskali gare ka, kawai ka yarda da shi lafzan, kakka kula da ma'anoni ne, kakka bibi sai ka gano. Don akwai waɗanda Allah ya waƙace suna biyan mutashabihatu sai ya musu kyace, ya nuna ɓatattu na akwai zaihu, kuma Allah bai goya musu baya ba, kuma ya kawo hanyar da ta hita su, ita ce hanyar rasikhuna. Su suna cewa ya kuluna amanna bihi kullu min inda rabbina. To kai duk abin da ya iskali gare ka na aya ko hadisi, bi irin wannan hanyar. Allah sa kun gane karatu. Haka malam ya kasan ya ce jawo ayat, waccan aya a nan yayi daidai? Karatu ko ya sama kware. Malam Hamza, ka gano yayi daidai? Amma ca ɗaya kai a'a, ban ji da ƙarfi ba, alama kana shakku. Ayat ba ta yi daidai ba, ba aya ba ta daidai ba. Ku kula, kafa ayat a wurin, istidlali da aya a wurin ba nan ba daidai ba ne. Istidlali da cewa in mun ka ji hadisi ko aya kan mu ya gaharu, mun ka ji ma'anar ba ta ɗauka, mu ƙyale kan mu fassara, mu wuce nan, ba mu cewa komi, a kawo aya da wannan Ba ta shiga ba. Duk mutashabihatu daban, ma ashkala daban. Sannan kuma ai tun farko karatu na haɗa muku ayoyin Qur'ani da sunna babu iskali. Tun farko ku riƙe nan, babu iskali, ballantana ma a samu tashabihatu. Ku riƙe wannan. Allah shiga warta malam. Malam, karanta gaba su jiya. Wa kullu ma ja'a fil Qur'ani.
وكل ما جاء في القرآن أو صح عن المصطفى عليه السلام من صفات الرحمن وجب الإيمان به وتلقيه بالتسليم والقبول.
Ci gaba, ci gaba.
وترك التعرض له بالرد والتأويل والتشبيه والتمثيل.
Wannan duk daidai ake. Ka yadda ka abu ga tamthili, ka ayi tashbihi, ka ayi tawili, ka yadda 100%. Wannan daidai ake. Ci gaba.
وما أشكل من ذلك وجب إثباته لفظا وترك التعرض لمعناه. ونرد علمه إلى قائله. ونجعل عهدته على ناقله.
Missa muka haka nan muna da magabata a nan.
اتباعا لطريق الراسخين في العلم.
Abin da yasa za mu yi haka don mu bi hanyar arrasikhina fil ilm. Kun tuno? Mu bi hanyar arrasikhuna fil ilm. Eh, bi hanyar su.
الذين أثنى الله عليهم في كتابه المبين بقوله سبحانه وتعالى:
Waɗannan da Allah ɗaukin sarki ya yi muna ya yabo gare su a cikin littafin sa bayyananne inda ya ce:
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا.
Haka sun ka ce ko? Amma gani sun ka ce ga mutashabihat. An gane? Mutashabihat waɗanda Allah bai aza muna mu bi su ba, ko kuma Allah bai ce sai mun gano ta'awili ɗinsu ba. Abinda dai Allah aza muna mu yi imani da su, amma wasu rasuwa sai mu mai da su ilal muhkamati. Za mu zo in ci gaba.
وقال في ذم مبتغي التأويل لمتشابه تنزيله:
Amma shi Allah da yana zargin waɗanda ka biyar fassara sai sun fassara mutashabihatu, ni ya ce musu?
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Haka Allah ya ce musu, ya ce waɗanda adda karkata a cikin zuciyarsu suna bibiyan mutashabihatu don sun tadda zaune tsaye, alfitana tadda zaune tsaye, sannan don ƙoƙarin gano wacce ce ma'ana Allah ka nuhi. Babu ko wanda ya san wacce ce Allah ka nuhi sai shi Allah, sai shi Allah. To sai huda da cewa waɗanda aka karkatattu. To kaga kenan in kace ka bi iskalin ayoyin da suna da iskali ko hadisan da ada iskali, ka bi irin waɗanga kenan ko? Ci gaba.
فجعل ابتغاء التأويل علامة على الزيغ.
Sai ya sanya bibiyar cewa sai ka gano fassarar mutashabihu alama ce akan an samu karkata. To haka nan kenan malam ka son ya ce bibiyar mushkilu daga cikin ayatu ko ma ushkila daga cikin ayatu da ma ushkila daga cikin hadisai, shi ma zai zan haka. Haka ya son ya ce. Kun gane? Amma ba haka bana. Ci gaba.
وقرنه بابتغاء الفتنة في الذم.
Ya goya shi wajen zargi, ya ce da bibiyar cewa sai ka gano fassara, sannan da son kawo fitina, duk ɗaya suke. Fitina nan a shirkawa.
ثم حجبهم عما أملوه وقضى أطماعهم عما قصدوه.
Sannan Allah ya sanya marhu ya ruhe su, ya kare su da abin da suka guri na ni na su gano wacce ce fassarar. Sai Allah ya samu ruhu ya ruhe, ya ce ni
بقوله سبحانه: وما يعلم تأويله إلا الله.
Allah bai ruhe marhi ba, bai ruhe ƙofar ba, ba mai gano fassara haƙiƙanin abin da an wannan sai Allah. An gane wannan? Mu tsaya nan. Kan haka abin nika so in ce muku, Allah shi gafarta ma. Farko dai a cikin sunna da ayoyin Alkur'ani, ita sunna karankanta, ita ayar karankanta ba ta da iskali. In kaga akwai iskali daga shi mai karatun na kaina, kai ma iskalin ka rashin karatun na, baka gano ba, baka zo ga waɗanda an rasu huna su karanta sheka, baka zo wajen malamai ba, da sun haɗa ma duk waɗannan ayoyin Qur'ani da sunnonin ma'aiki da kaga ganin akwai iskali, babu iskali. An fahimci wannan? Sannan abu na biyu, abin da muka sun mu gane, duk abin da nasi ya zo da shi kuma na aya ko na hadisi, an gane, ba wanda an ka ce mutashabihu ba ne, a wanda kana ganin ya samu iskali, to wajibi na ka nemi fassara ta yi ta hannun malamai. An gane? Sannan biɗan wannan fassara Ba zai guna ba a cikin addini. Saboda ai yanzu karatun da muka yi muka so mu gano aqida, to zai guna ibtiga alfitnati, ibtiga tawili, ihin shari'a ta muka nema. Saboda haka kuma duk abin da kaka jin kana karatu nan a wajen wani iskali na, a wajen wani iskali na. Tun farkon magana ya ce walahul asma'ul husna was sifatul ula, wajen wani iskali na. Saboda haka iskali mataki mataki mu fahimci wannan. Ala kulli halin wannan paragraph gaskiya haka yake da wahala, amma ina jin Allah sa fassara ta fito. In baka ƙara ganowa ba, kila in ka koma zuwa ka kwanta cikin dare ka koma mai ta sauraren karatun, kan roki Allah shi buɗa maka ƙwaƙwalwa, in Allah so Allah sai zaka yi insha Allah ta'ala. A aqida ko a ilimin addini, in dai kana son ka gano tsaftatacce madarar karatu, sai ka haɗa shi da ikhlasi, ka yi niyyar biyan manzon Allah, ka yi ta addu'a, ka yi ta tuba ga Allah, kana istighfari, sannan Allah zai buɗe ma hasken abin. Amma in dai ka zan da wata munyan manuwa, sai ka ƙara dagulewa, ka ƙara ɓacewa, kuma ka ɓatar. Allah shi kiyaye mu. An fahimci wannan? Mu je gaban mallam. Yanzu kan zaka ja da yawa wannan gaba ta uku, jaye ta duka.
قال الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رحمه الله في قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله ينزل إلى سماء الدنيا، البخاري ومسلم، وإن الله يرى في القيامة، البخاري ومسلم، وما أشبه هذه الأحاديث، نؤمن بها ونصدق بها، لا كيف ولا معنى، ولا نرد شيئا منها، ونعلم أن ما جاء به الرسول حق، ونرد على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا نصف الله بأكثر مما وصف به نفسه بلا حد ولا غاية، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ونقول كما قال، ونصفه بما وصف به نفسه، لا نتعدى ذلك ولا يبلغه وصف الواصفين. نؤمن بالقرآن كله محكمه ومتشابه، ولا نزيل عنه صفة من صفاته لشناعة شنعت، ولا نتعدى القرآن والحديث، ولا نعلم كيف كنه ذلك إلا بتصديق الرسول صلى الله عليه وسلم وتثبيت القرآن.
Wannan paragraph ko wannan gaba da malam ya kawo, ita ma cikinta akwai artabu da yawa sosai ƙwarai da gaske. Kun san karatunmu na yake da wahala, ba haka ido ruhe muka taya ba, saboda in muka taya ido ruhe can za mu samu matsala, kowa za ta ruhe, kowa za ta ruhe. Kuma shi a kuskuren mafi yawan waɗanda ka danganta kansu zuwa ga sunna a yanzu, karatu a ja a ruhe, sai ɗan bid'a ya zo ya kaɗa ma ya shubha guda, tunda ba a warware ma ita ba, sai ka bimbinci. Ga suna suna ta kaɗawa kullum kullum, kana ji kullum. Duk da dai masu ce maka su ahlu sunna sun ba da contribution wajen yaɗa abin. Da Allah ku bar posting, ku bar turawa. In ɗan bid'a ya faɗi magana, ku bar mai abi kenan, ku bar posting ɗinta. Shi ma bai gane ba, kuma ka kaɗa ma wani wanda bai gane ba, kai ka yaɗa bid'a da kanka. Ehe, ɗazu ɗazu nika gani wani ya turo, duk da dai ba ina nufin kakka tura ma waɗansu waɗanda ka tahalili ba, ya kana tura ma waɗanda ka harkar karatuttuka kamar ire-iren mu ko malaman mu, saboda mi? Saboda don a yi raddi kanta ko a yi bayani kanta. Amma a yaɗa ma'amawa gama garin mutane, eh, kaga wannan sai a yi ta shirme. Na ga wani ya turo min, na yi mamaki, dama dai mutumin ba mamaki don ɗan shi'a na, ya ce wai a taƙiya ta taƙiya ta yake, wai Abubakar yana ce masa radiyallahu anhu, Umar yana ce radiyallahu anhu, Usman yana ce radiyallahu anhu, yana ce duka ce ba ɗan shi'a ba, sai faɗa Abubakar, Umar, Usman, amma ya ce a shi Muawiya wallahi bai ce mai radiyallahu anhu. Wai saboda me? Wai shi ya kashe Husaini, wanda ya kashe Husaini, wanda ya kaza kaza, wanda ya ba mata Husaini, mata Hassan ta samu Hassan guba, wanda ya kaza, wanda ya kaza, wallahi shi bai ce mai radiyallahu anhu. Kaga in wannan ya shiga a bakuna amawa ko abin nan, abin yayi muni da yawa. Shi wannan akwai hujjoji dubbai na raddi kai ne, amma guda abu guda in ya gane, misa ka ce Abubakar radiyallahu anhu, misa ka ce ma Umar da Uthman da Ali, duk hanyar da ka gano ana ce musu radiyal don ka yarda da su, ita ta tabbatar da Muawiya. Kun gani? Duk ayar da ta tabbatar da kan yadda da Abubakar, kan yadda da Umar, kan yadda da Uthman, kan yadda da Ali, wannan hanya ita ta tabbatar da Muawiya.
Saboda haka ƙarya haka in ka ce baka ce radiyallahu anhu ko Abubakar da Umar da Uthman, ƙarya haka baka ce musu radiyallahu anhu, duk hanyar gudata ina kun gane. Shi kenan sai ƙara bayyana dan Shi'a dama yana musu ko kuma sai ta ƙara tabbata. Ala kulli halin wannan dai mu kiyaye mu bayyana da bata. Kun ji ɗaya? Na biyu kuma, duk wanda wani hamshaki ko gawurtacce ko babban malami an ka jingina magana da gare ka gare shi, kakkai saurin yadda ana ƙarya fa. Annabi ba ya mai hadisan ƙarya an ka aza mai ba? Da bale a Ibn Taymiyya kowa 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 duk ba musu ƙarya. Tunda irin bibo da Ibn Taymiyya ka wada da bidiya, wai an ka ce ya ce ana maulidi. Kai ka so ka ƙarya ta. Eh? Ka so ka ƙarya ta. Saboda haka kaga abubuwa ya kamata ka ce tun harko ina an ka gani. Sannan in ma an gwada ma littafi, tunda kai ami kake, ɗauki littafin nan ka ce a ja ma layi, ka zo inda mallami ka gwada mishi haka magana take. Ko ba haka ba? A dai bi diddiki, in ana biyan diddiki to ba a ƙarya. Ka san da duk mina yake to gare ke cewa ne ya bace ka, sai ka ce to zauna nan, bari in kirawa ne ka waɗi gaba gare. To Allah yana baka yi magani ne ba, gobe ya dawo ma da ƙarya. Amma da ka yadda fa, shi sa ku bayyana da yan bid'a. Dan bid'a yana ƙarya. Dan bid'a ko lahira sai yayi ƙarya. Ko lahira sai sun yi ƙarya. Allah sai ya rufe su ma ke ce ƙarya kuka. Allah ya shiga na samu. Saboda haka abin da sani ambata haka, idan an ka jingina maganganu ga manyan malamai na ka nemi ingancin su. Idan su ka inganta ka je taro taro, to ka nemi fassara. Yanzu ga wata magana nan aka jingina ga wata magana nan da malam ya kaito muna ga Imamu Ahmad, kuma lalle Imamu Ahmad ya faɗe ta. Duk waɗanda suka yi sharhin wannan littafi duk Hanabila ne, Hanbalawa ne, babu wanda ya musunta. Kai ɗungurungun Ibn Taymiya ya sharhinta. A ciki kalima guda za ta ba, kalima biyu za ta ba mu wahala. Kalima biyu za ka ci ‘yan neman waya in dai baka da aƙida. Kai ko aƙida gare ka in baka sha ta ba sosai, to lalle nan sai an samu ni, sai ka samu ɓari, sai an bari, kuma in kai bari bai kwasuwa. Ku saurara ku jiya. قال الإمام أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل رضي الله عنه. An ga ce Imam Ahmad ta kai gari an ƙare, ko ba haka ba? Radiyallahu anhu, wannan daga masu buge-buge littattafai na, ba can asalin magana haka take ba. Usaimin ya yi wannan bayani, su Sa'id Fawzan sun yi ta wannan bayani. Eh, saboda haka duk masu yan kasuwar littattafai na kai ta buga littafi, saboda kun san hatta da yan kasuwar littattafai da ba kowa mallami ba. Saboda haka a ka'ida mu ta Ahlus sunna, sahabbai za mu ce musu radiyallahu anhu. Duk wanda bai kai wannan marta sai mu ce rahimahullahu ta'ala. Rahimahullahu muka cewa, ba radiyallahu anhu ba. Saboda haka in ka ji dan biri ya ce Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai ka ce ashe wai sahabi na. Don kai baka sani ba. Ashe sahabi na ya ce aba sahabi na ce ba ce wanda ba radiyallahu ba sahabi radiyallahu. To aku kuna ce ka ce yan kasuwan mu naka cewa. Ku yan kuri yan kasuwa. Ba ku yan kasuwan littafai. Eh, saboda mu a ka'ida mu ta Ahlus sunna, sahabbai su muka ce mu radiyallahu anhu. Kuma ko su ma inda banda Allah ya ce musu da babu ce musu. والسابقون الأولون أكرمك الله من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان ثاني رضي الله عنه ورب الله ce musu. Kuma ka dole ka yadda, ko ba haka ba? Dan kuma kan yadda ka zan kahiri. Kan ku ce an yi ta zahi. Muna da usulubi da duk Allah wani magana ka kada ta kahirci na fa. To faɗa min ya kahirci. In dai wanda Allah ya magana ya ce ba gaskiya na, to ni ya kahirci. Saboda haka in baka ce ma Abubakar, Umar, Uthman baka yadda ba, to ka san matsalar. Amma duk wanda ba su ba, shi ko sai mu ce musu ni rahimahullahu ta'ala. Duk da dai kila wani bare dan duk da nuga shi ba ina so in faɗe ta don ka wani ya labo ta ne ma aibi. Sai ce a ya an malan kaka da kanka. Ni Allah ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai ya ce wallazina tabauhu suwa, wallazina tabauhu suwa aba sababa ne. Kuma Allah ce radiyallahu anhu, har da su kenan, ko ba haka ba? Da muka ce ai sun shigo cikin tsegiyana. Ni a hukunci idan ka shiga masallaci ka iske musulmi da kahiri cikin su, ko ka shigo baka in ce masallaci ka ce dandali hili musulmi da kahiri cikin su, sai ka ce mi? Sai ka ƙi musallama, ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, da wa aka nuni?
Har da kahiri ya shiga? Kai da ba da shi kake ba. Ba ma da shi kake ba. Ina an fahimci haka nan. Saboda haka a ƙa'idar musulunci an ka samu ɗagiya za ka yi kana nufin kai waɗanda abin ya shafa. Kamar haka nan kuma a musulunci haka yake, an ka ce idan ka samu jama'a ka iska cikin su mix, akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba, in musu sallama kana nufin musulmi, shi kahirin ƙyale abin ƙyale shi. Ko sallama ya ce ba da kai nake ba, ka ci albarka da amma da kai nake ba. To shi na yanzu da Allah ce radiyallahu anhu wa radu anhu, waɗance ya kare. An gane? Eh, hum alladhina la yashqa jalisuhum, wannan ƙara ta hankali. Wanda ya zana da su bai taɓewa, duk wanda hankali zai samu dan wani amfani. Su sahabban ne ka magana. Eh, to mu ci gaba. Saboda haka cewa radiyallahu anhum masu buge buge littafai na. Yace fi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da zance annabi ce inna Allah yanzilu fi sama'id dunya. Allah na sauka ila, afwan, Allah yana sauka ila sama'id duniya, zuwa sama duniya. Wagga sama tamu ta duniyar mu, wagga sama Allah yana sauka. Ba hadisi ya kasa ya kawo ba, magana za a yi da wannan hadisi da ɗan kurkutu ba an kai da wannan hadisi. Sannan inna Allah yura fil qiyamati, Allah ana gani ne a ranar lahira, da irin wanga hadisi. Wa ma ashba hadhihi al ahaditha, da hadisan da suka yi kama da waɗannan hadisai. Kuna da ni ko? Na ana ganin Allah, za ku ga Allah kamar da kuke ganin rana, ko ba haka ba? Sannan na irin Allah na ce ma wuta ke cika, ta ce akwai ƙari, ke cika, ta ce akwai ƙari, Allah ya aza ƙafa ta yi. Irin ran lahira za a ce musulmi, za a ce kowa ya bi wanda ya kabota tama, sai rana ta gitta, sai ‘yan bauta ma rana su bita don jarabawa. Wata ya gitta, ‘yan bauta ma wata su bita. Can wani duci ya bi shi, ‘yan bauta ma duci su bi shi. Cross ya bi shi, ‘yan bauta ma cross su bi shi. Sai mu yi zaman mu insha Allah. A ce ku an kai ba ku biya, sai mu ce ya Ubangiji, sai mu ce waɗannan duk ba su muka bauta ma, Allah muka bauta ma, mu sai mun ganai. Hadisin ya bayyana, ya ce sai Allah ya hito muna ba da surar da ya yi muna bayani ba. Sura sai mu dibai mu auna mu tuno ayan Qur'ani wanda ya muna bayani sun Qur'ani, sai mu ki tashi. Ba ku tashi, mu ce mu sai Ubangijinmu ya taho. Wannan ubangijin kuna mu ce to ba siffar da mun kasance cikin Alqur'ani ba. Fa yakashifu Allah ta'ala an saqi, sai Allah ya kware kwabri ne. Yanzu Allah ya ce min kahiri, ko ba haka ba? To ta kwabri, yawma yukshafu an saqin fa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Ta kwabri in mun gani sai mu yi sujuda mu faɗi mu ce lalle ga Allah mu, lalle ga Allah mu, shikenan. To irin waɗanga hadisai, in ji Imamu Ahmad, ya ce in ka ji su ka ji zaka ji tarau tarau in kana sabo, amma in kana sabo shi sa nika cewa duk wanda ya ce zai taho ku bashi ya taho. In ya taho ya gobe ya taho jibi ya taho, zai ce faɗi, zai ce faɗi. To Allah kuma hana mutane, ko ɗan biɗa zai taho ko ɗan shi'a ya taho, ya taho yau ya ji ba dai muka faɗi ba, amma shi ka faɗi ba, inda muka faɗi bare ya taji. Wa in ahadun min al-mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ban da ra'ayi kore kowa, amma sai ya ji wuta, sai ya ji har ya ji inda iyawa sai ya tashi wuciya ta yi. In ko yana iyawa fa ya tubu, kuma ya tubu Allahu alaihi. Allah ya shirye da mu. To irin waɗannan hadisai, in ji Imamu Ahmad, ku saurara, Imamu Ahmad ya ce nu'minu biha, za mu imani da su, wa nusaddiqu biha, za mu gaskata su. Sannan ce la kaifa, ba mu kaifiya, ba mu faɗin wani sifat. In ka ce yanzu billahu, sai ka hau mimbari ka fara sauko a cikin step kana cewa kamar haka. Ehe, kaga baka cewa haka, ka sako step ka ce maka haka. Na an ka gano Ibnu Batuta dan biɗa na kusa. Ibnu Batuta arrahala annaqala, wanda duniya ilimi ka kamba mawa, ya zagaye duniya, ya rubuta kundin tarihi.
Duk abin da ya san, duk abin da ya ji labari ne, sai ya zo ya ga kwam, sai ya ga nan mai ido. Kuma lallai haka ya ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. Sai dai mu Ahlus sunna sai muna magudi. Duk inda sunna ta to sai ya kwange, duk inda sunna ta to sai ya kwange. Sai ya ce na shiga masallacin Damascus, na iske wani zindiki ɗan kamanta Allah, mushabbih, ya hau bisa mimbari yana musu huɗuba, ana ce mai Ibnu Taymiyya. Sai ya ce yanzilullahu ta'ala rabbuna, ya ce Allah Ubangijinmu yana saukowa daga sama, daga inda yake zuwa sama duniya. Sai ya ce sai na ga wannan zandiki ya tashi ya ce bari in kamanta muku. Kamar sai ya sauko ga bisa mimbari, ya ce kamar yadda kun ga na sauko haka. Kawai dun ɗaya ɗan rubuta ɗan ya kafa a zagi Ibnu Taymiyya, ilimi ya wargaje, aqida da aqida Ibnu Taymiyya, wa bitali kuma sakamako aqida da aqida Ahlus sunna wal jamaa. Amma kun san Ahlus sunna ba su barin bashi. Sai suka ce Ibnu Batuta, yaushe ka shiga Dimashqa? Wata wane date? Sai faɗi date. Dan ka ce ayya, Ibn Taymiyya daga kabari ya taso yayi haka? Duk lokacin da wanda date ka faɗi, Ibn Taymiyya ya mutu da shekara 2. Ashe ta bayyana makaranci na ko wanda ya karya so guda muna karɓa, bale a addini, bale a aqida, bale a wajen asma'ullahi wa sifati. Sai muka ce duk hujjar da zakawa ta Ibn Batuta, in dai addini na, ba mu karɓa. In dai za a kawo shirmen ka can tarihi ya girmi kwa kaka, ya zo ya yi kallon wani majigi, ya yi kallon hoton wa, ya ga Fir'aunu, hoton Fir'auna, ya ga hoton wani, ya gani, ya ga wani, to duka ya ta faɗi. Amma a addini ba mu yarda da Ibn Batuta, don mun gane ƙarya ga makareci na. Ina fata ku gane wannan. To muna yadda nu'minu biha, mu ci gaba da karatu. Wa nusaddiqu biha la kaifa, ba mu siffanta. Babu inda ka ji Ahlus sunna ya siffanta nuzulul lahi, ya siffanta yadul lahi. An gane? Za mu kai wani hadisi gaba. Ba a siffanta siffa Allah, amma shi aikin Allah ana iya siffanta shi. Ku bi ni bashi hadisin, za mu cin mai da kai. Wannan kalma wadda aka he wala ma'anan, ku dan ja mata layi, ba kure ta ba, fasara ta ka buƙata. Ita ne masu shuba sun ka riƙe wala ma'anan, ba mu bata ma'ana. Ni muka magana kansu ko da zuwa mun ce a muna ba da ma'ana ba, in muka ce ba mu bata ma'ana, to haka nan mun koma tafwidi kenan. Allah sa ku gane. Saboda haka suka ce wala ma'anan, kadiba duk wanda ya fassara lum'a in dai Ahlus sunna na, sai ce wala ma'anan, ba mu ba ta ma'ana ta ƙashin kanmu, ta ƙashin kanmu, min indi anfusina. Sai suka ƙara da cewa ittiba'u labtida'u, biya akai ba ƙirƙira ba, biya akai. Sai ce abin da ya sa nan Imamu Ahmad akwai dalilin da ya faɗe ta can, sannan suna tawilin a sifatullahi zamani ne. Shi ko Imamu Ahmad dun ya hana tawili, ya ce ka kowa ya ba ta fassara, a batta wadda take, wadda ta fito. In annabi ya fassara, fassara ya faɗi wadda take ka waɗi, in bai faɗi take ba, kai ka san larabci, kai ka san ni a yadun, to yadun ɗin shi za ka nuni, yadun ɗin wadda ka san yadun shi ka nuni, bai da wata ma'ana sai yadun wadda ka san yadun. Istawa wadda ka san istawa, istawa ɗin istawa, ba ta da wani ƙari sai ita, ita ɗin wadda ka sani ita ta. Kakka ba ta istaula, kakka ce yadun ƙudura, kakka ce yadun ni'ima, kakka ce yanzu la rabbuna, ai yanzu la amru rabbina, waja'a rabbuka waja'a amru rabbika, ko ba haka ba? Kakka ce haka nan, batta wadda take wala ma'anan min indina. Ya hita? Saboda abin da yasa ba tawili mun kai ba, kariya mun ka ba Ibn Imam Ahmad ba, shi ya fassara haka a cikin Usulus Sunna tashi da littattafai ne. Shi ko malam ya katso ya faɗa muna, sai mu ce mu koma mutum waye. Allah sa ku gane. Sannan wala naruddu shay'an minha, ba mu tura komai daga cikin siffofin Allah da sunaye, wanda kaji su ba su haka nan. Wa na'lamu, kuma muna da sanin anna ma ja'a bir rasul, duk abin da ma nakira, ism mawsul wan nakira fi siyaq ithbat ko nafi tadullu ala al-umum, ko nakira min alfaz al-umum suka cewa.
Ma duk abin da annabi ya zo da shi duk haƙƙun gaskiya ne. Wala naruddu ala rasulillahi sallallahu, ba mu raddi ga manzon Allah. Manzon Allah faɗa mu ce ba mu yadda ba? A wane mutum? Ai sai kahiri. Wai wani mahaukaci ne gani ga social media, wai ko annabi ya dawo da kai ne ce su ba mauludi, wallahi ba su bari. Wa haka ya ce, ko annabin ya dawo ya ce su ban maulidi, ya ce ba su, wallahi ba su bari. Kawai dai abin da tuna raddin Aisha, raddin Aisha da tawa wani dan Shi'a. Ya ce shi ana cewa azwaju ummahatuhum ko? Wa Allah na cewa wai matan annabi uwaye ne na, shi wallahi babu uwa tai. Shi wallahi ba uwaye ne na ba. A ta ca. To ni Allah ya tsare ya haye kahiri. Ai dama ai baka gane ba kai wannan. Ai waɗannan mu'minai na Allah ka magana da su. Suna ce uwayen matayen annabi uwayen su na su mu'minai. Amma mata annabi su hai kahiri ba. Ba su hai kahiri ba. Dun ka ce Aisha ba ukka ta ba, to ina ku alaka ka da babu ku alaka. Ya Aisha ka yi wa kahiri. Ka gani ba? To shi duk wanda ya ce ko annabi ya dawo ya ce ban maulidi bai bari, to abai su, to su Abu Jahalin ba su sun bari. Da Abu Jahal ya ce, annabi ya ce ma Abu Jahal ya bar kahirci ya bari. To ni Allah ya mu dun ji ka yaron kaka. Ni an matsala ciki. Ba matsala. Wanda ya ce ko annabi ya dawo, kai ka san dai ba musulmi na ba. Allah ya samu gane. Wala naruddu ala rasulillah, sannan wala nasifullah, ba mu siffanta Allah bi akthara mimma wasafa bihi nafsahu, fiye da wanda Allah ya siffanta kai ne, ba mu wucewa nan inda Allah ya tsaya nan muka tsayawa. Shin jama'a, ba Allah ya ce yana da hannu ba? Allah ya ce yana da kafa ko? Yana da kwabri, yana da asabi'u, duk kuna da wannan, yana da idanu. Ya taba ce yana da kunne? To ana ji babu kunne? A koda nan dai ana ji babu kunne. To ya ce yana da kunne, to ba mu ciya ko ba mu koyewa. Ba mu ciya yana da kunne ko ba mu ciya bai da kunne. Tunda bai ce ba. Saboda ka duk abin da Allah bai ambata maka ne ba, nan muka tsayawa, ba mu ƙari ba mu ragewa. Eh, wai shi wancan wai ya ji duk ya kai kur an ce ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah yana sama, yana bisa al'arshi. Sai ji duk ya hujjace. Ya ce to shi abin da ka tambaya, san al'arshi da yin ta an kai ko yin ta an kai? To sanda Allah bai yi al'arshi ba ina yake? Shi ya ji hujja ya hujja. Faɗa mai inda Allah yake. Sai kai ka ce yana nan ko ina ko, sai ko ka faɗa inda yake. Ni za ku ce mai wannan? Eh? Ah, ni za ku ce mai. Jazakallahu khairan. Eh, sanda Allah bai al'arshi ba yana ina? Sai muka ce ina muka sani. Duk bai faɗa mana ba. Kuma in ya faɗa mana faɗi muka yi. In ya faɗa mana faɗi muka yi. Tunda bai faɗa mana ba ban faɗi. Kila an gane ai. Shikenan. Allah ya gashe mu. Na'am? Ita ma in ta hankali. Ita ma in ta hankali. Amma ga wata kalma nan za mu yi. Ba sai ko kana kare kanka. Ita cewa na ce cikin magana, wagga magana da malam ya kai, to akwai gaba biyu ce ko? Gaba guda na faɗi ko? Ita ce wata wuce wala ma'anan ko? Tana ɗan iskali ko? Amma iskalin ta wala ma'anan, ba mu ba siffofin Allah wata ma'ana daga ƙashin kanmu. Sai abin da ya tabbatar. Kun fahimci wannan? To nan tun kalima mai ɗan rikici, bila haddin wala gaya. Ita adda rikicin duniyar ga. Allah haka muna siffanta Allah da sunayensa da siffofinsa kaza kaza da duk abin da kaza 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 duka bila haddin wala gaya. Bila haddin wala gaya. Ni za ku cewa wannan gabar kare nawa? Wacce sun kai wai saura minti 3. A'a, cewa sun kai saura minti 3. Saboda haka nan za mu tsayawa. Don bila haddin wala gaya nan dole ne mu yi bayani. Kuma wuri na na santsi, in kai talala biya wallahi ka hita. Ka hita pat. Pat ka hita. Shi yasa dole mu tsaya mu yi mata karatun tanasu.
Za mu ji daidai take ko ba daidai take ba, ko wace fassara za mu bata, ko kaza ko kaza. Allah dai za a siffanta shi, Allah yana saukowa daga sama can inda yake al'arshi zuwa sama'id duniya fi kulli laila ko? Allah yana da kaza, Allah yana da kaza, Allah duk abin da an kawo, Allah ana ganin ranar alkiyama, Allah yana da kaza, duk sifofin Allah za mu tabbata ma Allah su bila haddin wala gayati. To sai mu tsaya nan, sai mutum waye da laisa kamithli shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Abinda muka faɗa Allah shi ba mu ladarsa. Aqidan nan Allah ya tabbatar mana ita a cikin zukatanmu. Allah ya sa mu gane ta, Allah ka kashe mu da ita. Ran Allah ka tada mu cikin mutanen manzonka sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.